Assalamu alaikum masu sauraro. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan mai suna Kibiya Ratsa Maza, littafi na biyu, wanda mun karanta muku babi na huɗu. Idan ba ku manta ba, a babi na huɗu mun tsaya ne a inda jaruma Safirat da Sarki Safwan suka fara gwabzawa, inda jaruma Safirat ta gargaɗi dodunanta da kada su yadda su raba su. To, yanzu za mu shiga babi na biyar kenan. Littafin Kibiya Ratsa Maza, littafi na biyu, babi na biyar. Saboda tsoron ma da umarnin jaruma Safirat, ba dodon da ya ƙara tankawa. Wohoho, idan jarumtaka ta haɗu da takwaranta, naci da juriya suka game, to fa dole ne yaƙi ya yi tsamari ainun. Sai da Safirat da Sarki Safwan suka shafe daƙiƙu masu yawa suna wannan artabu, amma ɗayansu bai samu nasarar koda lakutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowannensu kenan. Shi dai Sarki Safwan burinsa shine ya kashe Safirat kafin ragowar rundunonin maƙiyanta su ƙaraso wajen, ya ɗauke bakan da ke goye a bayanta ya gudu. Ita ma Safirat ƙoƙarinta shine ta gama da Sarki Safwan kafin sauran mayaƙan maƙiyan nata su ƙaraso, domin ta isa cikin dajin Sarƙif, in ya so su same ta a can. Ko da kowannensu ya ga wankin hula zai kai shi dare, sai dukansu suka sauya salon faɗa a lokaci guda, suka haɗa da kaiwa junansu naushi da bugu. Nan take kuwa labari ya sha bamban, ya zamana cewa sun fara haɗawa kansu jini da majina. Nan fa suka fara galabaita juna. Lokaci ɗaya suka galabaita, lokaci guda kowannensu ya fara ja da baya. Cikin tsananin fushi suka yi nazarin juna, suna ta mamakin yadda ƙarfin damatsansu ya zo ɗaya gami da iya yaƙinsu. Kamar haɗin baki sai kuma suka sake rugowa da gudu zuwa kan juna a karo na biyu, suna masu ƙwala ihu. Ko da ya rage saura taku uku kacal su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama ya kai wa ɗan uwansa mugun sara. Duk da cewa kowannensu ya yi yunƙurin kaucewa harin da aka kawo masa, amma sai da hakan ya faskara, domin Sarki Safwan ya sami nasarar saranta a gadon bayanta, ita kuma ta samu nasarar saransa a ƙirjinsa. Lokaci guda duk su biyu suka rusa ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da suka ji a lokacin da jini ya yi tatsuwa daga jikinsu, suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, suka kasa ko da miƙewa tsaye. A daidai wannan lokaci ne suka jiyo sukuwar dawakai a bayansu, suna waigawa suka hango rundunonin ɗaruruwan mahaya sun tunkaro su daga can nesa, sai ƙara yi wa dawakansu ƙaimi suke domin su riske su cikin ƙanƙanin lokaci. Sawayen dawakan nasu na tashin gagarumar ƙura. Ko da ganin haka, sai ɗaya daga cikin dodannin ya suri jaruma Safirat, ya ɗora ta a gadon bayansa, ya falfala da wani azababben gudu irin nasu. Ai kuwa sai sauran 'yan uwansa suka rufa masa baya. Kafin rundunonin abokan gabar Safirat su iso wajen, tuni dodannin suka kule cikin dajin tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Ko da Sarki Safwan ya ga Safirat ta tsere, sai ya kurma uban ihu na baƙin ciki, kuma ya dafe raunukan ƙirjinsa mai bulbulo da jini. A daidai wannan lokaci ne ya ɓingire ƙasa sumamme. Ko da dakarun Sarki Safwan suka iso suka ga halin da yake ciki, sai suka ɗimauce. Nan take aka kafa tanti aka shigar da shi ciki, likitansa ya kama aikinsa. Sauran sarakuna da jarumai da manyan Da manyan mayaƙan da suka iso kuwa suka cika da tsananin baƙin ciki saboda sun san cewa ko da ma sun riske ta kafin ta isa cikin dajin Sarƙif. Suka cika da tsananin baƙin ciki saboda sun san cewa ko da ma sun bi bayan su Safirat a yanzu, ba lallai ba ne su riske ta kafin ta isa cikin dajin Sarƙif. Dajin da babu wani mahaluki da baya tsoronsa a duniya, a duk faɗin duniya, walau mutum ko aljan. Nan take gaba ɗaya sarakunan kimanin su 40 gami da manyan bokaye su 28 da kuma zaƙwararen jaruman da suka fito daga manyan birane na duniya su 32 suka shirya taro na gaggawa, aka zauna ana tattaunawa. Sarkin Misira ne ya fara da faɗin cewa a halin yanzu babu abin da ya kamata mu yi face mu jira farfaɗowar Sarki Safuwan na birnin Kisra, tunda shi kaɗai ne a cikinmu ya sami nasarar cimma wannan takadariyar yarinya har suka fafata, kuma dama shi ne mafi sanin sirrinta tunda tun suna yara suke tare. Shi ne kaɗai zai iya ba mu shawara da wannan baka kafin ta ɗauko kuttun kwarinsa. Ko da sarkin Misira ya zo nan a jawabinsa, sai wani shahararren boka na ƙasar Yemen ya tara numfashinsa ya ce, kai, ba zai yiwu ba, domin a bari ya huce shi yake kawo rabon wani, kuma da zafi-zafi ake buga ƙarfe. Ba mu ƙi ta shawararka ba, amma fa ga wata shawarar. Kowace runduna ta zaɓo wakilanta guda goma goma, a tura su su bi bayan jaruma Safirat da dakarun dodanninta su cin mata kafin su shiga cikin dajin Sarƙif, tunda dai ita ma Safirat akwai babban rauni a jikinta yanzu. Na san ba za su shiga cikin dajin Sarƙif da ita a wannan hali ba, dole ne su tsaya su yi jinyarta ta farfado kuma ta dawo cikin hayyacinta. Boka Inzuba ne ya yi wannan jawabi. Ko da jin haka sai sansanin ya ruɗe da shewa, kowa na cewa ya amince da shawarar Boka Inzuba. Ko da jin haka sai sansanin ya ruɗe da shewa, kowa na cewa ya amince da shawarar Boka Inzuba. Nan take kowace runduna ta zaɓo dakaru 10 daga cikin mayakanta waɗanda take taƙama da su, kuma ganin cewa ta yarda da su za su iya yin duk abin da ake ganin ba zai yiwu ba. Kowane badakare kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa ya cika gwarzon mayaƙi abin kwatance, saboda suna da kwarjini, haiba da cikar zati gami da sura irin na manyan jarumai, kuma kowannensu na ɗauke da mahaukacin makami. Har waɗannan zaɓaɓɓun dakaru sun yunƙura za su bi bayan su jaruma Safirat, sai sarkin birnin Farisa ya tsaida su yana mai ɗaga hannu, sannan ya dubi gaba ɗaya jama'ar da ke wajen ya ce, yanzu misali idan waɗannan wakilan dakaru namu suka sami nasarar karɓo wannan baka a hannun Safirat, wa za a bar wa bakan? Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya shiga taitayinsa. Aka kama muzurai ana kallon juna, aka rasa wanda zai ce kala. Da ganin haka sai sarkin Farisa ya ce, tunda an rasa mai ba da amsa tambayar da na yi, ni zan bai wa kaina amsa. Amsar ita ce, da zarar an zo da bakan sai a shirya gasar jarumtaka a tsakanin dakarun jaruman namu. Waɗanda suka yi nasara su za a bar wa bakan. Ko da jin haka sai aka daɗa ruɗewa da shewa, kowa na cewa ya amince da wannan tsari. Nan take dakarun wakilcin suka zaburi dawakansu da gudu zuwa cikin daji domin riski su jaruma Safirat kafin su isa dajin Sarƙif. Bayan tafiyar waɗannan dakarun wakilci da kimanin rabin sa'a ne Sarki Safuwan ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Yana buɗe idanunsa ya ga raunin ƙirjinsa a ɗinke, kuma ya tsinci kansa kwance a cikin tanti. Take ya gane cewa dakarunsa ne suka iso suka ceci rayuwarsa. Kawai sai ya tuno da yadda Safirat ta kubuce masa. Nan fa baƙin ciki ya turnuƙe shi, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Cikin tsananin ƙarfin hali Sarki Safuwan ya yunƙura domin ya miƙe zaune daga kwance, amma sai ya kasa bisa tsananin zafi da zogin da ya ji, tamkar ƙasusuwan ƙirjin nasa za su kararraye. Bisa dole ne ya koma ya kwanta. Faruwar hakan ke da wuya sai ga likitansa ya shigo cikin tentin da sauri, saboda dama ya ƙiyasta iya tsawon lokacin da Sarki Safuwan zai ya farka daga bacci. Da shigowar likitan yana duban sarki ya gane cewa ya yi yunƙurin miƙewa zaune, don haka sai ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa da fargaba ya ce, "Ya shugabana, ka sake yunƙurin zama zauna za ka iya rasa rayuwarka." Ya ce, "Ka sani cewa ya shugabana, idan ka ƙara yunƙurin zama to za ka iya rasa rayuwarka gaba ɗaya, domin kuwa dukkanin ƙasusuwan jikinka ne za su kararraye saboda jijiyoyin da ke riƙe da ƙirjin naka ne za su tsitsinke. Ka yi sani cewa ka auna arziki da ya zamana cewa saran da jaruma Safirat ta yi maka bai kai ga datsa ƙasusuwan ba, naman wajen ya dare kuma ya ɗan taɓa ƙashin kaɗan. Dole ne aƙalla ka sami kwana 9 a kwance kana jinya kafin ƙashin ya haɗe ka iya motsi sosai ka ci gaba da tafiya." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Sarki Safwan ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki, domin ya san cewa kafin cikar kwanakin 9 jaruma Safirat za ta iya ɗauko kuttun kwarinta. Idan kuwa har hakan ta kasance, to fa babu wani mahalukin da ya isa ya tare ta da yaƙi, don ko mutanen duniya ne da aljanunta za su haɗu da aljanu za su haɗu a kanta sai ta ƙarar da su. Ko da Sarki Safuwan ya gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai sabon baƙin ciki ya turnuƙe shi har ƙwallar takaici ta cika masa idanu. Ya yi sauri ya ƙauda kansa ga barin kallon likitan nasa don kada ya gane damuwarsa. Al'amarin jaruma Safirat kuwa, ita ma tun sa'ad da ta faɗi ƙasa sumammiya, ɗaya daga cikin dodannin ya sure ta ya aza a bayansa suka ruga zuwa cikin daji, bata farka ba sai bayan sa'a 3:30. Tana buɗe idanunta ta tsinci kanta kwance a kan wata bishiya mai yawan duhuwa ganyaye kuma a cikin wani irin daji wanda ko a labari bata taɓa jin irinsa ba. Da farko sai da Safirat ta shafe gadon bayanta ta ji an ɗinke rauninta kuma an shafa mata wani magani a kansa mai maiƙo. Ko da ta duba gabas da yamma da yammanta sai ta ga ashe akwai waɗannan dodannin kimanin su 10 a kan bishiyar sun yi mata ƙawanya suna gadinta. Bisa mamaki sai jaruma Safirat ta ga ta iya miƙewa zaune, alhalin a zatonta ba za ta iya miƙewa ba zaune sai bayan 'yan kwanaki. Ko da ta ga ta miƙe zaune daram ba tare da ta ji wani ciwo ba ko wani zogi ba a bayanta, sai ta dubi dodanninta ta ce, "Maza ku zo mu wuce zuwa cikin dajin Sarƙif, saboda na tabbatar da cewar maƙiyana suna biye da mu, kuma idan suka riske mu a nan ban san yadda ƙarshen gumurzunmu zai kasance ba." Ko da jin wannan batu sai wannan dodo Wanda ya goya ta a bayansa ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, ai dama ba wani abu ba ne ya sa muka yada zango ba a nan face ganin halin da kike ciki na suma da wannan rauni da ke jikinki. In ba don mun ƙware a kan ilimin likitanci ba, da za mu iya ceto rayuwarki ba har maƙiyanki. In ba don mun ƙware a kan ilimin likitanci ba, da ba za mu iya ceto rayuwarki ba har maƙiyanki har ma ki iya miƙewa zaune. Kuma gani muka yi idan ma muka shiga cikin dajin Sarƙif da ke a cikin wannan mugun hali, babu abin da za ki iya bisa batun ɗauko kuttun kwarinki. Kin ga kenan shigar tamu ba ta da wani amfani." Ko da jin haka sai Safira ta yi murna kuma ta yi wa dodannin godiya bisa ceto rayuwarta da suka yi. Nan take ta duro ƙasa daga kan bishiyar, su ma sai suka duro. Nan take ta ga ragowar dodannin suna fitowa daga inda suka lallaɓe don tabbatar da tsaro. Kafin jaruma Safira ta yi yunƙurin ci gaba da tafiya, sai kawai suka ga waɗannan dakarun wakilci sun durfafo su a guje bisa dawakai su da yawa, suna masu zara takubbansu suna kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 10 ba. Har su jaruma Safira sun yunƙura za su zara takubbansu, sai wannan dodo ɗaya da ya goya ta ya yi wuf ya sure ta, ya sake goya ta a bayansa ya ce, "Ya shugabata, bai kamata ki yaƙi ba yanzu, domin raunin da ke gadon bayanki bai gama haɗewa ba don warkewa. Ɗinkin raunin zai iya warwarewa idan kika yi kyakkyawan motsi. Ki ƙyale mu da waɗannan dakaru, za mu iya da su." Kafin wannan dodo ya gama rufe bakinsa, tuni sauran 'yan uwan nan nasa sun ruga zuwa inda dakarun wakilcin suke suka tare su. Nan fa aka rugunsume da azababben yaƙi, sai gashi dodannin suna daka tsalle sama suna shawagi akan dakarun wakilcin, suna kai musu yakushi, sara da suka da miyagun faratan hannayensu. Su kuma suka wanzu suna karewa gami da mai da martani. Nan fa kowa ya zame wa kowa alaƙaƙai, domin babu ɓangaren da ke samun wata nasara. Duk sa'ad da makaman dakarun ya haɗu da jikin dodannin, sai ka ga tarwatsatsin wuta na tashi. Da yake su ma waɗannan dakarun wakilci sun cika jarumai masu ƙarfin sihirin tsafi gami da matuƙar juriya da tsagwaron iya yaƙi, sai ƙarfi ya kusan zama ɗaya. Ko da dodannin suka ga haka, sai suka rinka huda cikin dawakansu, suka rinka faɗuwa ƙasa matattu, suka kayar da mahayansu. Nan fa aka buɗe kasuwar yaƙi ta gaba da gaba. Abin da ya dugunzuma hankalin dakarun wakilcin shine ganin yadda kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Duk waɗannan abu da ke faruwa, dodon da ke goye da Safirat yana ta ƙoƙarin samun hanyar da zai tsere da ita ne ya nausa cikin dajin Sarƙif, amma ya kasa saboda dakarun wakilcin sun yi musu ƙawanya ne. Sai da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana yin wannan baƙin artabu ba tare da kowanne ɓangare sun sami wata nasara ba. Kwatsam bisa tsautsayi sai tsinin takwabin ɗaya daga cikin dakarun wakilcin ya soki idon ɗaya daga cikin dodanni. Faruwar hakan ke da wuya dodon ya yi wani uban ruri a lokaci da jini ya kama feshi, ya yi tsalle ya runtuma a ƙasa ya kama kakarin mutuwa. Ko da dakarun wakilci suka ga haka sai suka cika da murna saboda sun gano lagon dodannin. Ai kuwa sai suka ƙara ƙaimi wajen yaƙar su. Sai gashi sun ci gaba da soke musu idanu suna zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gona. Nan da nan Cikin ƙanƙanin lokaci suka kashe kimanin dodanni 27. Su kuwa dodannin da ƙyar suka iya kashe 21 na dakarun wakilcin. Ko da Safira ta ga irin mummunan ɓarnan da dakarun suka yi musu, sai ta fusata ainun. Bata san sa'ad da ta daka tsalle sama ba daga cikin ta daka tsalle sama daga kan dodon da take bayansa. Tana saman iska ta zara takobinta, ta afka cikin dakarun wakilcin, ta hausu da sara da suka ba ƙauƙautawa. Take salon yaƙi ya sauya, domin a cikin daƙiƙa 40 ta shaftare maƙogwaron dakaru kusan 50 suka zube ƙasa matattu. Ana cikin haka ne wani badakare mai mugun naci ya saɗaɗo ta bayan Safirat, ya doki gadon bayanta da ƙafarsa guda da dukkan ƙarfinsa. Jaruma Safirat ta yi tsalle sama tamkar an janye ta da majojowa a lokacin da ta kurma uban ihu sakamakon mugun zafin da ta ji a gadon bayanta, kuma sai fuskarta ta gwaru da jikin wata bishiya ta faɗo ƙasa sumammiya. Kafin ɗaya daga cikin dodo ya sami damar cafkarta, tuni wannan dodo ma'abocin goya Safirat ya ɗauke ta daga wajen, ya sake goya ta, ya falfala da azababben gudu ta tsakiyar dakarun wakilcin yana tarwatsa su da ƙarfin tsiya, su kuma suna yi masa lugudan sara da suka, suna ƙoƙarin hallaka Safirat da yake ɗauke da take ɗauke a da ke, amma sai suka kasa saboda dodon ya fi gaba ɗayansu zafin nama da ƙarfin gudu da kuma tsananin ƙarfin damtse. Kafin su ankara tuni ya fice fit ta tsakiyar tasu, ya ba su tazarar mai yawa. Nan fa suka bi bayansa da gudu a lokacin da tsirarun dodannin masu rufa masa baya. Haka dai dakarun wakilcin suka ci gaba da bin waɗannan dodo, suka ci gaba da bin wannan dodo mai goye da Safirat, suna ƙarawa dawakansu ƙaimin gudu, wanda gudun nasu gudu ne na zahiri, wanda gudu ne na sihiri. Amma har dodon ya iso bakin dajin Sarkif ba su sami damar riskarsu ba. Ko da suka ga dodon ya fada cikin dajin Sarkif da kafafunsa, sai suka ja linzamin dawakansu suka yi turjiya da haniniya. Jin turjiyar dawakan nasu ne ya sa dodon ya tsaya cak, ya waigo yana yi wa dakarun wakilcin murmushi, yana yi musu murmushin mugunta, sannan ya fito su da hannunsa yana mai yi musu nuni da cewar idan sun isa su biyo shi cikin dajin Sarkif ɗin. Amma dukkaninsu sai suka noƙe a ƙasa, aka rasa wanda zai sai da ransa. Ta gaban dakarun wakilcin sauran dodannin suka zo suka wuce da gudu suka fada cikin dajin Sarkif, suka bi ɗan uwansu a baya. Lokaci ɗaya ya ci gaba da tafiya a hankali cikin izza, ƙasaita da kwanciyar hankali. Bayan kulewar dodannin ne a cikin dajin sai tab su Safirat sun shigo dajin Sarkif, dajin da kowa ke shakka. A nan babi na biyar ya ƙare a cikin wannan littafi mai suna Kibiya Ratsa Maza, littafi na biyu. Ku biyo mu a babi na shida don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima, issalam.